Ka zamo mai haƙuri tunda Allah ya maka ɗaukaka. Sannan sai ka zamo dutsen ruwa, Malam Yahaya ɗan baiwa.
Linzamin rayuwa, linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwa.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata.
Da sunan Rabbu Ubangiji mai tudawi na dare da rana. Da ƙarfin iko nasa Allah akan ce Rabbul Alamina. Da ƙarfin kudura tasa Allah kun fa yakunu take gudana. Da ya so zartarwa buwaye a take abin nan zai gudana. Da ya so ƙera sama sama'i cikin kwana 6 ta wakana. Da ya so ya cikin dakika wallahi kamar kiftar idona. Da sunan sa nika togacewa cikin dukkan al'amarina. Da haka budi za ya samu ɗiyan waƙa su yi gudana. To da Allah ce ba shi ya ce ba fasahar nan in an ka tona. Da yardar Rabbu nake ta babu tsumi wayo a gona. Linzamin rayuwata.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata.
Salata salati da'iman gun karibu masoyin khaliqina. Salata kaɗaitar khaliqina abotar Rabbu Ubangijina.
Sai wace silar?
Silar imani na da Allah da annabi sanin arzikina.
Da wace sila?
Sila ta shiga ta Islama ya zama hasken al'amarina.
Sai wace silar kuma?
Silar in san haƙƙi na Allah in bi shi in san kuɓuta da raina.
Da kuma wace sila?
Sila ta kiyaye hududullahi haƙƙin mai iko da raina.
Sannan?
Sila ta sanin haƙƙin sahabbai haɗa ahalil baitin nabina.
Sai wace sila?
Silar koyin mu da tabahu mu san falalar Allah gwanina.
Da wace sila kuma?
Sila ta sanin darajar iyaye da kare mutuncin walidaina.
Sai wace sila?
Sila ta tsarkake halikina da safe da yamma Ubangijina. Dan zamun rayuwata.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata.
Zamun rayuwata.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata.
Na shaida babu abun na bautata sai Allahu Ubangiji.
Wannan haka yake.
Na yarda Muhammadu ɗan Amina ma'aiki ne bawan gwanina. Na yarda da kutubus samawiyyati duk daga Allah malikina. Na yarda da dukkan mala'ikun nan raƙibu atidu suna jirana. Na yarda da dukkan kaddara da ta zo a cikin al'amarina. Na yarda da kyakkyawa a kaina, na yarda da mummuna a kaina. Na yarda da komai daga Allah yake ba ko kwanto a raina. Na yarda da mutuwa za mu koma gurin mai iko halikina. Na yarda da tambayar kabari siraɗin farko 'yan uwana. Na yarda da ranar alkiyama a yau sa'ati za a zauna dan zamun rayuwata.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin rayuwata.
Zamun rayuwata.
Muhammadu Miftahul Futuhati, linzamin
Ranar da wannan rana ran sakamako 'yan uwana.
Wace rana kenan?
Ranar ta farfasar kwakwale saboda kusancin kai da rana.
A wannan rana?
Rana ce ta ganin tsiraicin tsiraitattu Wannan rana.
Wannan ranar.
A ranar tonan sirri ne gurin fagaran uwana.
Wannan ranar.
A ranar kafin shaƙiyai su kusa idai na ta murna.
Wannan ranar.
A ranar yin da na sanin kafirai musulmi za su murna.
Wannan ranar.
A rana ta fargabar halittu, ranar ceton annabina.
Wannan ranar ne.
A ranar rikicewa da ruduwa annuba Allah malikina.
Wannan ranar ne.
A ranar mulki ce ga mai shi ba inuwa sai kabarina.
A wannan ranar.
Ranar annabi zai kiraye gurin Allah da ya busarina linzamin rayuwata.
Muhammad Miftahul Futuhati, zaɓin rayuwata.
Jigon ƙaunar Muhammadu Rabi'u ya tafi babu bakun kwana. Zakin begen Muhammadu ɗan Usmanu abin yabon ƙauna. Sai ya ƙaunar Muhammadu ya tafi dole a shaida kukana. Yau begen Muhammadu ɗan Usmanu makwabto daga ƙauna. Gadar san Muhammadu mai bai wata yawan abin suna. Bargar ƙaunar mu Rabi'u mai matsayi a yawan masoyina. Za ta yi begen Muhammadu wanda ganinsa tuna abin ƙauna. Na ce tuna Muhammadu ranar ban kwana abin ƙauna. Sai begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙauna. Begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sai begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙauna. Begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙaura. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sai begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙaura. Begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Rabbul izzati khaliqu gani abu shanin waƙa, waƙar begen masoyinka Rabi'u mai hidimar masoyinka. Ga marasiya ta Rabi'u zani wa al'umma ma'ayinka. Zakin begen Muhammadu na azama kai ga ma'ayinka. Allah a jin kai ga Rabi'u ɗan Usmanu ɗan masoyi. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙaura. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta. Allah ya aminci ka kai wa baban Bintu a ajiya. Baban Annabi Abdullahi, Abdullahi gida na tarbiyya. Manzon tsira Muhammadu Ali sahabu matarkatar kunya. Sanin begen masoyinka a nan waƙa a halin zuriya. Babban masoyinka annabi mahir da manzo. Asirin da Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙaura. Begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta. Yo kai da duniya ba ta warwa ne don wani ƙauna. Kai kai da mutuwa mai raba soyayya da ba ƙauna. Zai ƙauna da shakuwa yau sai hoto sai aman ƙauna. Domin begen Muhammadu sai a masauki na sanar kwana. Sai sanan mu ka biya manzan mu shi na mai kwana. Sai begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙaura. Sai begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sai begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ƙaura. Muhammadu ya kwanta a sanadin dama. Komai yau an yi an kare sai ƙaunar Mahamudu mai girma.
Allah a kyautata bayan ka Rabi'u ka bara tamburan girma. Baitocin akmalin nasu su ne kira bana tamburan girma. Kuma shabara an